Amma matan nan ba ta isa ke naira miliyan a ciki ba saboda tsabar matsalanci.
To dai ta ce za ta saki da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gidan da babu awo ba shi. Mai gidan da babu awo ba shi ba.
Kyale na rai na ɓace ki.
Hamza.
Alhaji, barka da yamma. Lafiya lau. Na gaba rediyo a gaban ku.
Hamza.
To Alhaji, ba ga juyin mulki ba can su ta shafa manyan ƙasa? Ai duk wata kafa yaɗa labarai dai ta ansa sunanta, labarin da take kenan yanzu.
Wai tambayar ka nake yi tukuna. Wai me ya faru? Juyin mulki aka yi?
A'a Alhaji, labarin hare-hare da aka kai na duniya. Mahmud shi sunansa shine na biyu a jerin mutanen da ake nema. A Najeriya kuma shine na farko. Yanzu an ba da dama jami'an tsaro duk inda suka gan shi su cafke shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na. Allah ka dube ni Allah. Allah ka taimake ni.
Hello? Wala yanzu yanzu na Hamza zo ki mun bayani. To ya za a yi? To na gode, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kewa kike so, kewa kike jira.
Ni kai nake so, ni kai nake jira. Dama soyayya ce, jari a fakaice, don fahimci matsayi na abun ka ta sigar nutsuwa.
Mutum ya bambanta da dabba, ba a iya masa rayuwa.
Yin haka zai sa kai bege wanda ba shi kankarwa. Kai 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 kai, wannan aikin fuska ne. To in dai wasa ne, wasan ganganci ne, sannan koyawa ne don kwanton ai ba zan rama ba.
Ina ma ni amma kin san bai kai rago ba. A'a, wace ce wannan? Ke ce ɗazun nan, daga gida kwanan nan. Kwanan nan, kin ɗebo ruwa ana yin baya.
Ashe ma ka gani, amma kake duba ni, ka ɓoye wai dan ni, wai dan ni, ko ka ɓoye kana jin kunya.
Da ke so ga mangwaro,
Ba na shan mangwaro,
to zo mu siyo oro.
Ai ba na shan oro.
To ba a warwaro.
Ban ɗaura awarwaro, da za ka bi ɗan aro. Da kuɗin da ka tattaro sai ka bani inda in ci cido maza kwai.
Ibiyoyi, ibiyoyi, jijjiya.
Da zan je fatauci ko zan yi gamo da ɗan mutunci, sai na tabbas sai na yi azanci, da na waiwaya na duba sai na ga kurciya da sabon ƙauna.
Haske fito, ya gimbi ya fito, fito na fito, mi rausaya na ɗebe kewa.
Ni ba dan tsaron gida ba, ba dan kare shari'a ba, da fa ba za ka bar ni nan ba, zan bi ka dan ba zan tsaya ba, ba dan sanya kuskure ba, ai da ba har da ba, sai su ji mun yi tafiyar mu.
Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa zaba a wayan ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai gani da ke ba sabawa.
Amma alaikum salam.
Barka da ya kasuwa.
Ha? Wani ke gani kamar malam Barau.
Ana Hamza, ba gajiya.
Barau, Barau manya.
Mura ta ya kwana biyu.
Barau manya. Lafiya kalau.
Madalla, madalla.
Ba a ganin kamar a kasuwa.
To ai al'amuran ne ka san yadda harkar take ba.
Eh, Allah.
Wani nan ne. Haka abibar kuma.
Wallahi.
Ai na samu labari. Inna lillahi wa
Kai, ai Alhaji yana cikin gari. Yana cikin gari.
wani asibiti aka shi?
An kai shi Saudi Germany.
Can Germany?
Eh, can aka tafi da shi. Eh, wallahi yana can. Kaga duk yadda abu ya faru. Yaro yana nema ya kashe ubansa. Ka to faɗa wa Alhaji wannan magana da ya jagin ya faɗi shi.
To ai Alhaji Hamza, wani al'amari ne wanda ba a taɓa yin shi a ƙasar nan ba, yaro ƙarami ya aikata shi. To wani hankali tashi kuma ne dole ya kama da wannan lamarin.
Ban tare numfashinka ba. Ka san manyan mutane suka yi abu. Abin ya fi bazuwa. Ga shi babban ɗan siyasa a ƙasa. Ka san Alhaji ne yana daga cikin masu faɗa a shi. A ko wannan gauta an ba shi yana yiwa. Shi yake zuwa ya mayar da martani in an zagi gwamna ya mayar da martani.
Ka gani kowa da ya ƙoƙarin wannan.
A ce ɗanka ne ya wannan. Abin a
Bismillahirrahmanirrahim. Ya yi kyau.
To, muna sauraron ku.
Gaskiya a dawo da Alhaji gida.
Hajiya, saboda me?
Wato Alhaji Sani, kashe kuɗin ne ya yi yawa.
Haba hajiya, lafiyar safa ake nema.
To ana neman lafiyarsa Hamza, mu kuma tamu lafiya tana nema ta salwanta? Kaga yadda muka rame, ji kashi a wuyana, saboda fargaba da alhinin halin da Alhaji yake ciki. An kai shi Poland Hospital, bai yiwu ba, an kwashe shi yanzu an kai shi Egypt. Ciwo har yanzu yana nan a jiki a makale. Saboda haka a tattaro shi, a kwaso shi, a kawo shi gida Najeriya kawai.
Alhaji Sani, ba ma so ne a yi ragas. Kimanin watanni 7 na ciwon Alhaji an kashe kuɗi. Naira na gugan naira miliyan 25.
To ki duba ki gani Hajiya, naira miliyan 25 a wannan zamanin, a wannan marar da muke ciki. Ki duba kuɗi nawa ke a can ma inda ake buga kuɗin naira miliyan 25 ai kuɗi ce, balle tana a gurin ɗan adam haka bari.
Haba Zaliha, yanzu dan an ɗebi dukiyar Alhaji an masa magani sai ya zama a banza. Ni shawarar da zan bayar, a bari daga nan zuwa sati 2 sai mu ga abin da jikinsa zai yi a Egypt ɗin nan.
Sati 2?
Sannan ya daɗa ɗan murmurewa.
Yau sati 2 kuma ai sai miliyan 5 ta tafi. Mu dai ba mai ɗauka a dawo mana da Alhaji gida.
Wallahi na rasa ta cewa Alhaji.
Ko mai gida ya tsegume. Ga asibitoci nan, ga government hospital nan, ga general hospital nan na Murtala, ga teaching hospital nan na Amala, kai ga asibitoci na gwamnati nan da yawa birjik.
Tun da ku shaƙiƙansa ne, aminansa ne, sai ku kawo mana ɗauki. Ɓangaren malamai, 'yan bori, bokaye da jike-jike da layu da guraye da duk wani abu na tsima da za a kawo da za a agaza wurin a sami lafiyar tasa.
Allah ba shi lafiya.
In na tashi ne ciwon ba, idan kuma ba na tashi ba ne sai mu ce Ubangiji Allah isa itarar da sa'a.
Mu za mu tafi.
Ya na ku tashi, ba ku ce kun amince ba.
To sai ku zaɓi asibitin da kuke so a kai shi.
Kaga mu dai yanzu abin da muke so shine a dakatar da fitar da ko sisi daga cikin account har sai mun ga abin da hali yayi.
Maganar account an daina fitar da kuɗi. Daga yau ba za a sake ɗiban ko sisi ba.
Shine eh.
Ba shi kenan ba? Alhaji Sani, mu je kurin.
Ta ni yanzu shawara, idan an dawo da Alhaji a wuce da shi can asibiti.
Dalili?
Ke jinyar bai paralyze ba ba karamar illa ba ce, ke ma kin sani.
Allah hajiya.
A'a, za ki sha kwasar kashi da fitsari da amai da komai, ki mai wanka. Aba.
Hajiya, daina faɗa da Allah, dan Allah ki daina faɗa.
Me yasa?
Ni jinjiri ma ina ƙyanƙyamin kashin sa balle na gardi.
Balle kashin gardi. Wai.
Dan Allah daina faɗa.
Haka fa suke yi.
Ya amara ya Abuja. Lafiya lau, alhamdulillah, masha Allah.
Ku zan ƙarasa ciki.
A'a, kai bari ma tun da ganka ba sai a nan gurin. Dama mu gama constituency project ne ya kawo kuma sai ce bari leko dai mu gaisa.
Gaskiya ne.
Ya kuma gaisa taku?
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Honorable ne, shekaran jiya na ga zaman majalisa a TV. Abun ya tamun da hankali matuƙa.
Magana zaɓuɓɓuka ko?
Ina, honorable ba shi ba. A kan laifukan yaran nan masu zuwa gida.
Ok, in ka taɓa za ka ce mu.
Su,
Eh, gaskiya ne.
ko ka san har da yaron nan ɗan gidan Alhaji Musa, ɗan majalisar tarayya?
Yana samu labari. Kuma wato abin ya bani mamaki.
Ka san shi mutumin kirki ne. Ko Abuja 1 miliyan naira fanet ɗin da ke baya shi iyalin gida gaba ɗaya bita. Su gaggauta cire sunan ƙasar nan daga cikin 'yan ta'addanci, mu ba 'yan ta'adda ba ne.
Wannan rashin adalci ne kawai. Idan ma ta'addanci ne su suka koya masa, kuma a ce laifin mutum ɗaya tak sai shafi 'yan ƙasa, wannan zai yi.
Ai akan haka ne muka gaggauta rubuta wasiƙa muka aika wannan ƙasa, muka ce su daina tsoma mana baki a cikin al'amuran cikin ƙasar mu, cikin gida mu ya shafa.
Wannan yaro ne kawai bai kyauta ba, bai kyauta ba.
Yayi don haka ne ma shi yasa yanzu na yanke hukunci a ji a ɗebo min 'ya'yana duk da suke karatu a ƙasar waje su dawo gida su zauna sa a to kada su je su ko a koya musu wata aƙida ta kuma in sun zo su kashe iyayensu mana. Ai abin da yake kenan.
Ƙwarai, ka kusan Hausa na cewa sumu sumu hauka zubar da Tunda suna koyar da su sanin yancin ƙarya, honorable.
zub da gaskiya ne. Duk wata shegantaka da iya shege, to ai da wannan ƙasar da ke suke ikirarin cewa mu muna koyar ta'addanci yake tasowa. Eh, na wai haƙƙi ne sanin ha kake ɗan adam.
Allah ke yi.
Hi, Dad.
Dad, you look like wanda yake damun ka ne.
Ba sai.
Dad, no problem ɗin da
Ya jawo kansa da Dad, kai ba educated person ba.
Ni nake ga ni ne kamar ba educated.
I don't understand your tonation, Dad. Kai ba Hausa ba, kai ba Turanci ba, Dad.
Kai ma Dad, open your mouth and talk mana.
Ko da shi.
Eh?
Ko da shi.
Ka ji ko? Ka ji matsala ko? Shi sa na gaya ma in ɗaya yana nan a zaune ba na so in zo nan saboda yanzu ya ce ku ɗauke ni ku kai ni ku dawo da ni.
Kama shi mu shigar da shi ciki ko ya ƙyale mu huta. Kawai.
Kai ma da duk ka saka mun ka saki jikinka mana. Saki jikinka. Assalamu alaikum. Barka da aiki. Ya kasuwa. Wannan bani guda biyu ne.
Ko kuma
A da kai haka kai na tabbatar ne gudu da nake babban irin da kake hana ni.
Barka da aiki. Barka.
Bismillah.
Kuma Allah ya cika gurin ka ba. Kana son kan tafi sosai.
Ai yanzu mun birnin Shehu ne da ke gani.
Wata da ba za ku ka ga labarin malamin ba. Malamin sabuwa gidan nan. Amma sun yi gangace da kuma amma akwai abin da suka taka.
Allah ya kara. Hakin ne sun kwashe kuɗin talaka sun kai 'ya'yansu Turai karatu. Mu kuma 'yan talakawa? Kaɗan ba ba.
Kai ban gane Mahmud ba? Ga yadda nake faɗa maka yin da wannan irin tun yana shekara 8 ya kai shi karatu Turai.
Ok, wallahi na manta.
Ai mahaifinsa yayin mahaifina ne.
Ka ce abin da gida ne, amma fa yaro ya gudu ba.
Su ba na ba na san Turai. Shi ya zuwa suna ba da
A ba da za a kawo titi.
Zan
Gaskiya ne shi ma shi.
Ka sani ne ya kamata dai masu kuɗi, masu mulki da ma'aikata su gane.
Ga makarantun ƙasar nan a tsaye.
Tsaya a gyara aiki, ana ɗiban kuɗi ana kashe yaro ɗaya, kuɗin da mutum 100,000 za su mora.
Wannan ɗabi'ar da ya kamata a kawo ita, ko gyaran hanci ya fi gyaran gona.
Ba ga su suna neman su jefa masa a cikin yamutsi ba.
Allah ya gyara. Yau da muna gida, idan ba mu Bayero University, to muna ABU Zaria. An ko ba gama nan ba, to muna Unimaid.
Ko ya ci biyu bai ci ba.
Ko ya bar gida dai, gida ya bar.
Sannu kaji? Ya sa ka fara ci.
Zaliha. Zaliha.
Me?
Takarda biro.
Me?
Takarda biro.
Ni ban ji abin da kace, me kace?
Biro sun ga.
Ne ya ne kana faɗi. Furzar da yawun kawai kake. Ni ba na gane magana ka wallahi. Kai baka san bakin ka ya murguɗe ba ne? Ka gani, bari in je in kira maka Hajiya. Ita ce ta iya maganar bebaye, ni ban iya maganar bebaye ba. Wataƙila za ta fahimci abin da kake faɗi, amma ni wallahi ban ji ba. Tsorata ne wallahi. Muryarka ta koma kamar ta botorami gaba ɗaya. Ni ba na ganewa. Ke ce kika iya magana bebaye. Ya kika ya gaya miki.
Alhaji, ruwan za a ƙara maka?
Takarda biro.
Wani ba ki ji me yake faɗi ba?
Alhaji, me kace?
Biro.
Sarki, ta yi takarda.
Au. Me zai da takarda da biro kai ku Alhaji? Me za ka yi ita?
Kin ga.
Ɗauki casbi ka dinga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka rage zunuban da ka yi ba. Wallahi mai na kai na wani riƙe biro. Ai riƙe carbi ida ce da kai da wannan hannun mai lafiya.
Saboda
Ban ji me kace ba.
Rage
If I'm dismissed as a crazy old man, then the good name of Santa
Wannan murya ta kamar ta boto da ni. Me kace? Talabijin tsada. Talabijin da tsada.
Da
Me kace? An rage magana talabijin. To, an rage, an rage. Amma kashe gaba ɗaya ma na ɗauke murya. Na cire murya gaba ɗaya gata. Na cire muryar gaba ɗaya. Amma ka kalli hoto kai kaɗai, idan ni ba zan zauna a nan in ƙura talabijin hoto kawai ina kallo ban ji me suke faɗi ba. Da hankali na ba mahaukaciya ba. Kai ka kalli hoto, ni ba zan tashi shiga ciki, akwai ta talabijin a ɗaki na gani. Hai, larura dai, Allah dai ya sauwaƙe maka. Allah ya sauwaƙe. Gaskiya kana ta ni wallahi da kana da lafiya wallahi baka takura mana irin yanzu da baka da lafiya ba. Fitinar ta yawa, rigimar ta yawa, kai ba tsoho ba, balle a ce tsufa. Ka aka fara ciwo, haba Alhaji. Ka dinga sa wa zuciyarka salama a rayuwa.
Ne. To ga ɗan wannan ruwan sha kaɗan kaji. Ai. Sannu. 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 Sannu Alhaji. Daga, daga Alhaji, sannu. Allah sa zakar jiki ce. Sannu kaji, Allah sa kafara ce, sannu.
Hajari.
Na'am Alhaji.
Zan baki amana.
Amana? Wasu irin amana Alhaji?
Ina da kuɗaɗe a ƙasar waje.
Kuɗi?
Kwatankwacin kuɗin ya kai kimanin biliyan
1.5.
Suna Holland.
Da zan buɗe kamfanin madara, to kin ga yadda Allah ya yi.
Hi, Dad.
Kai, wannan rashin hankali. Menene, wace irin tarbiyya ce wannan? Wani ai Dad mahaifinka ne fa. Baka ga halin da yake ciki ba? Eh, kana ba yanda yake uba, kai ma wani zaka zan uba.
Ya ga shi kake mishi baki. Musab, ina da kuɗi a ƙasar waje.
Kuɗi? Sannu. How much?
Sun kai kimanin naira biliyan 1.
Jibe shi.
Kana ji?
Jibe shi ne ji daga jin zancen kuɗi.
Allah baka lafiya.
Ka je ka taimaka.
Allah baka lafiya, Dad.
Ka kira wani wasu ɗan uwanka.
To.
Ka zo da takarda da biro.
To, takarda da biro?
Zan gaya muku account.
To, ba zan kama takarda da biro.
Ka je mana da sauri nan da shi aka ka zo ka ɗauko ka a kai shi waje ya sha iska. Ba ka ji kuɗi ko? Sannu Alhaji, Alhaji sannu.
Muhammad Rasulullah.
Sannu. Hajiya Zaliha! Hajiya Zaliha! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hajiya, Ashe Alhaji yana da kuɗi a ƙasashen waje?
Wane ne?
Wajen
Naira biliyan da wani abu.
Wallahi gaje yanzu yake faɗa.
Alhaji, a wani banki ne?
La ilaha illallah.
Faɗa mana wani banki ne Alhaji?
Daddy, ga Nasir na kira.
La ilaha illallah. La ilaha
Wani banki ne a ƙasar waje?
Daddy, faɗa mana account number.
La ilaha illallah.
Daddy, account number. Menene? Daddy, faɗa mana dan Allah.
Asirin wato wani kuɗin Alhaji a ƙasar waje. Ya ke kai daga shi jijjigar babin dogon suma ya jijjigar. Ya tafi, ya tafi. Wa'annan mun shiga mun yi asara. Alhaji ya bar mana kuɗi ƙasar waje. Shi kenan turawa za su ci. Dukiyar magada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aminin ka ya rasu.
Allah ya ji kanka Alhaji.
Yaya?
Allah ka sa ka. La ilaha
Gata na ya faɗi, gata na ya faɗi.
La ilaha illallah.
Gata na ya faɗi.
Kanka Alhaji.
La ilaha illallah.
Allah ya gafarta maka Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Allah sani yi shiru kar
Inna lillahi wa
Ina hajiya ne?
Abin nan ɗinsu.
Ina hajiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La quwwata illa billah.
Gawa. A gaskiya ni ba zan iya kwana da gawa ba, Allah ya gani ba zan iya kwana da gawa ba.
Wasila.
Gaskiya kawu, ni ba zan iya kwana da gawa ba, tsoro nake ji.
Ba za ki iya ba.
A da Allah kan mata tsawa sai abin ya mata yawa. Ya za a yi kamar yarinya in kana wani ta kwanta da gawa? Fi sabilillahi in je in yi ayi biyu ragas. Babu miji babu ya. An yi za a cuta.
Musabu.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ka iya me ba?
I'm sorry, gaskiya I can't sleep with a dead person.
Ye?
Tsoron fatalwa ne zai hana nan ma, why not? He is my father.
Yanzu gata da Alhaji ya nuna muku, eh, babu duk abin da ya tara naku ne, ku ne. Alhaji bai da wani tunani in ba naku ba. Yau Alhaji ya rasa Alhaji wanda zai kwana da gawarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me zai hana da wannan maganganun da kuke, me zai hana ku miƙa shi yanzu?
Sun wata igiya?
Shi ne magana. Mun riga mun gama abin da
To kai da kake wannan dogon zance Alhaji Hamza, ina ci uwar kuɗi uban kuɗi da mamacin nan.
Ƙwarai kuwa.
Me zai hana kai ba za ka je kwana da gawar tasa ba?
Zan nuna miki dan uwana ne, kuma zan kwana da gawarsa a yau. Allah Sani.
Na'am. Allah gafarta.
A gaya wa su Malam Shehu da Sunusi a kawo min Alkur'ani da Dala'ilu, ni zan kwana a wajen Alhaji. Naka sai naka, jin daɗin zama sai bari.
Allah gafarta.
Sakamakon Alhaji kenan a gidan nan.
Allah gafarta Alhaji.
Kai, Dad, Dad will miss you, Dad.
Dad yanzu has gone forever, ko Nasir? Yanzu ya san position ɗinsa.
Nasir, lokacin da aka sa Dad aka bari Nasir, abin ya tsoratar da ni, na tsorata, na razana Nasir. To yanzu ni in na mutu ni ma haka za a mun, Nasir?
Really, of course. Ni ba wannan ba, ni miss ɗin Dad, ni miss ɗin 1.5 billion naira.
Shi ma Dad bai kyauta ba.
Tunda ka san zaka fasa, ai sai ƙoƙarin ya sanar da mu inda account ɗinsa yake da wasu file file nasa da wasu abubuwan nashi.
Duk Hajiya ce ta jawo mana, muna so ya faɗa mana lambar akawun ɗin, tana ta mai salati, duk ta yi da baitin ɗin hankalin shi. Wasu ake musulmi ya mutu salati ko? To fa Alhaji ya cika da imani.
Eh, mu fa mu cika da rashin kuɗi. Da yanzu da ta bari ya faɗi inda account number ɗinsa yake, kaga da ba haka ba. Yanzu mun yi asarar 1.5 biliyan naira. Eh, to yanzu kaga a nan ba wanda ya san ɗan wuta ko ɗan aljanna sai Allah.
To ni har gajiya ne da yawan yin addu'o'i, wannan salati 10, wancan ƙurhuwar lahu.
Eh, to ba sai ku zo ku ta yi ba, shi yasa ma na ce ni bari in ƙyale kan shigo in huta. Kaga mun yi asara.
Salamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
Ya muku jiya. Mun riga mun kammala ƙididdigar dukiyar Alhaji da kadarorinsa kuma kowa ya amince.
Gaskiya ne.
A sannan mun binciki abokanan hulɗar kasuwancinsa da kuma waɗanda suka fi kowa kusanci da shi. Ko Alhaji akwai wani ɗan abu a tsakaninsu wanda ya danganci kuɗi ko wata kadara wacce ba mu san da ita ba? To masu tsoron Allah daga cikinsu sun bayyana mana cewa gaskiya Alhaji yana bin su bashi na kuɗi. Wasu kuwa fuskarsu babu alamar rahama, ina ganin sai dai na gobe kiyama in an haɗu.
Ina Hajiya Zaliha?
Gani.
Ina Hajiya Dije?
Muna jin
To a cikin kasuwanci a can kudu yake, ana ce masa Tini Oladimeji, ya kawo wuce yana bin Alhaji kuɗi tsaba naira miliyan 30.
Miliyan 30?
Kwarai kuwa.
Ina Hajiya Zaliha, Hajiya Dije ya zo da takarda a rubuce a cikin ambulan, ya buɗe ta, na ga sa hannun tambarin kamfanin Alhaji. Saboda haka mun tabbatar da wannan takarda da gasa hannun Alhaji, gasa hannunsa na miliyan 30. Saboda haka wannan ɗan iyamur ya ce yana da buƙatar kuɗinsa.
Saboda haka muke ganin ya kamata a sauke Alhaji.
Shi Alhajin yaushe har ya ci wannan bashin da ya kuɗi ba tare da mun sani ba saboda
Ke kina ina Alhaji ya tara dukiyarsa? Wannan wace irin magana ce? Kina ina Alhaji ya tara dukiya sanda zai ci bashi ga miki zai yi?
Mu ba san zai ci bashin nan bai shawara da mu ba. Saboda haka mu san ana bin Alhaji bashi ba.
Masa'ab, kana nufin ƙarya nake yi?
A ni ce A'a, ina ce A'a.
A'a, ban Allah ka ce kawo. Ƙarya kake yi.
Bashi dai Alhaji ne ciko? Shi ne to Mr. Timi Oladimeji ya je nemi Alhaji ya biya shi bashinsa. Mu nan iyalan Alhaji ba za mu iya cire 30 biliyan naira mu biya Alhaji bashi ba.
Uwaka, uwaka.
A'a malam Allah.
Alhaji ya tara kuɗi irin wannan, ga dukiya ta kuɗi, ga dukiya ta kadara, amma Alhaji yau ya mutu ya kwanta a kabari, ku kasa cire miliyan 30.
Da me zai ji? Da mutu ko da rashin dukiya ana ta iba ana ce ana bin Alhaji bashi, ko kuma tsawar da kake masa.
Kaga mu fa ba mu san ana bin Alhaji bashi ba. Wanda waɗanda suke bin Alhaji bashi dukiya ta magada ce. Saboda haka mu ba za mu iya zara naira miliyan 30 mu biya bashi ba.